Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu rahotanni suke ta fitowa inda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ba da sanarwar cewa ko ke gargada ko kuma yake ba da masaniya ga ita Jamhuriyar Musulunci akan wannan negotiation ko kuma tattaunawa ko agreement na sulhu tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma Amurka, wanda ya ce tsari ne ko wani makirci ne wanda zai bayu zuwa ga samar da wata matsaya ta yaƙi na sama domin yunƙurinsu na yin wannan yaƙi na wato mamayar ƙasa. Wannan shiri da waɗannan makiya suke ƙoƙarin mamayar ita wannan ƙasa ta ƙasa, ta fuskar yaƙin ƙasa kenan, ya kasance hankalinta yana kan nan, an saka mata ababe da yawa, hankalinta ya ruɗu da wannan. To nan kuma gefe guda sun samu dama da za su shigo da makamai, su shigo da duk abubuwan da ya kamata su shigo da shi, sannan kuma su tunkare ta ta ƙasa. Kamar yadda dai muke ta gani, ana ta kiran 'yan uwa su zo su fito su taho Siriya daga Afirka, daga Asia, daga Gabas ta Tsakiya, daga ko'ina. Ana kiran 'yan ta'adda, ana kiran waɗanda ma ba 'yan ta'adda ba, ana wato nuna musu cewa a shigo Siriya ba matsala, akwai aminci, akwai jin daɗi, akwai abinci, dama sun yi wata mu 'yan Afirka, akwai gurasa, akwai wani duk gashi nan suna kawowa, kuma free visa, free ticket, free wane ne duka dai. Ana son a tara mutane yadda za a yi amfani da su a matsayin sojoji don a ƙara yawan adadin mutanen da ake son a yi wato ground attack, ma'ana ka haɗin ko farmaki ta ƙasa, don dai a mamaye wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda hakan shiri ne mummuna wanda dama tuni ko mu a karan kanmu a matsayinmu mun yi wannan hasashe cewa suna nan suna wannan aiki, kuma mun faɗi adadi har da miliyoyin ma mutanen, ko in ce sojin da suke ƙoƙarin haɗawa da ƙasashen da suke haɗawa. Ina zaton ko a nazarin siyasar duniya ne kashi na 25, ina tunanin na yi wannan maganar a wannan lokacin. To amma dai alhamdulillah, wannan abu ne wanda yake a fili, kuma ko a maganganun da muka yi ɗazu mun faɗi irin waɗannan ababe. Amma dai yanzu rahotannin da suke tahowa daga Iran ɗin shine cewa Iran ta karɓi, wato ko in ce suna ƙoƙarin karɓar oda daga shi wato jagoran juyin juya hali na ƙasar, wato Sayyidi Mustapha Khamenei, cewa lallai ya ba da umarni a shiri ta kowace fuska, kuma fuskokin sama, fuskokin ƙasa, fuskar ruwa, kowane ɓangare ta ɓangaren Iran da kuma wato gurare da ya shafi gurin da take da tasiri. Ma'ana abin zai shafi ƙasar Iran, zai shafi Iran, zai shafi ƙasar Iraki, zai shafi Lebanon, zai shafi Syria, zai shafi kuma ƙasar wato Palestine. To waɗannan ababe su ne suke ƙarfi. Wato abin da nake nufi a nan shine umarnin da yake tahowa daga shi Supreme Leader cewa lallai a shirya, kuma shirin su dama tuni ya nisa. In ba a manta ba, akwai kusan ina iya in ce Iran akwai miliyoyin mutane da suka yi alkawari za su shiga cikin wannan yaƙin kuma za su ba da jinin su idan wannan yaƙin na ƙasa ya shigo. Wanda kuma wannan yaƙi na ƙasa, idan an ji maganganu na jiya da kuma na ɗazu, to duka fa yaƙin ƙasar nan dai shine wancan yaƙi da ake ta faɗa za a zo a yi, wanda da yiwuwar Imamu Mahdi zai bayyana a cikin wannan yaƙi kuma zai fito kuma zai jagorance shi. Su wannan shine lissafin Iran a mafi yawan lokaci, shi yasa bata saki jiki da wannan ba. Umarnin da suke bayarwa a yanzu shine Iran suna shirin sojojinsu na ƙasa, a Iraki su masu shirya, tunda ana maganar kusan miliyan 5 da wani abu mutane sun sa wato aniya, sorry, kusan miliyan 3 sun sa aniyar cewa za su ba da ransu a wannan wato yaƙi, kuma za su bayar lokacin da aka shigo tunkara. Yaman suna nan su ma a ciki, a ƙasar Lebanon su ma ga sunan suna, akwai Hezbollah a nan, a Yaman akwai Houthi, a ƙasar Syria akwai resistance suna nan har yanzu. Duk wannan lalace ta Syria, akwai resistance suna nan na Syria. Sannan akwai Hamas da suke cikin Gaza kenan, wato mutanen Palestine. To duka wayannan umarni yana ta motsawa cewa lallai su shiri na wannan ground din, ma'ana faɗan ƙasa da za a shigo, wanda a nan ne kuma za a yi abin da duka mai faruwa za ta faru insha Allah. Wannan yarjejeniya ce wacce za a iya cewa wato Amurka ta yi iyayenta don ta kalli tsaginta kuma ta samu nauyi ko ta samu sauƙi na shiri da su da ragowar ƙasashen yamma, wato su samu sauƙi da kuma wato hada-hada ta kuɗaɗe. An buɗe musu wannan ziri ko wannan mashiga, za su ci gaba da neman kuɗi a fujajen da neman makamai da neman sinadarai a Afirka a ko'ina don a haɗa makamai wanda za a yi wannan aiki da su, musamman kuɗaɗe.
A fito da su a yi aiki don tattara mutanen da za a zo a mamayi, a tara miliyoyin miliyoyin mayaka wanda za su fito su tunkari Iran don a yi mata ƙurin kus, a yi mata murƙusu gaba ɗaya, a yi mata rubdugun duniya baki ɗaya. To ta san da wannan kuma ta shirya wannan, kuma a yanayin yadda ta yi wannan shiri ba wani abu da zai iya tsara ta ko ya tsallaka ta ko wani abu mai kama da wannan. Illa iyaka kowa da irin kallonsa da kuma irin hangen da yake. Ita Iran al-muslima al-mu'mina tana da yaƙini kuma tana intizarin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda dama yaƙin sani kama masa take duka wannan su fatan su duka duk wannan aikin da suke fatan su da burin su Allah ya karɓe su a matsayin almajiran Imam Mahdi, Allah ya karɓe su a wannan niyya, Allah ya karɓi wannan aiki nasu tun daga kan Ayatollah Khamenei ko Khomeini wanda ya juyin juya halin, fatan su Allah ya yarda da shi, ya yarda da abin da yayi na kafa wannan ƙasa jamhuriyar musulunci dan ta zama alburushin da Mahdi zai amfani da shi, dan ta zama wani makami da Mahdi zai amfani da shi dan kafa wannan al'amari. Kamar yadda ake kallo duka aikin da ake kenan, abokan aiki ne, kayan aikin Imam Mahdi ne da dukkanin abubuwan da suke tahowa a yanzu. Dukkanin waliyan Allah da aka samu tun daga kan waliyai da aka fara na farko da ɗariƙun nan 313 da suka zo, dukkansu sun yi bishara kuma kayan aikin Imamu Mahdi ne, kuma kowannensu in dai ya kai matsayin da ya kafa wato ɗariƙa ko wani abu matsaya wacce take daula ce ta Allah ta manzon Allah, zai ce ya yi wasici, annabi ya gaya mai cewa gashi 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 gashi, kuma zai wasici da cewa da mabiyansa in wannan lokacin yayi kowa ya je Imamu Mahdi mubaya'a, kamar yadda muka gani shi Tijjani yayi, kamar yadda zamu kawo nan gaba inda sai Buƙatar Tijjani shi ma yayi, da dukkanin wato wanda suke da ɗariƙu kusan da yawan su dai wa'anda mu dai a nan Afirka ko an ce a nan arewacin Najeriya ko Hausawa mun fi samun wayannan Tijjaniya, Qadiriyya, akwai Arusiya ba ta da yawa da yawa, amma dai wayannan su suka fi yawa. To dukkan su kowa akwai wannan. Yan Shi'a dama suna da wannan, kowa ma iya duk wani mutumin kirki wanda yake da alaka da Allah da manzon Allah suna da wannan wasici na wannan lokaci zai zo, kuma in an lokacin nan yayi a je a taimaki Imamu Mahdi, in ji manzon Allah, koda da jan ciki ne akan kankara, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To lokaci yayi, su sun buɗe ƙofa a fito a haɗu gaba ɗaya a Syria dan a yaƙe shi, mu ma kuma za a buɗe wannan guri tsakanin Najaf da kuma wato kabarin Imam Ali da kuma kabarin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wato Imam Hussein, nan ake kira wato ar-rukun wal maqama a waccan maganar. Duk da insha Allah zan zo in yi magana mai yawa akan wannan, zan kuma buɗa ta yadda kowa zai fahimce ta. Saboda haka dai jama'a ina ƙara kira lalle a fahimta, kuma lokaci yayi kowanne zana busa, yanzu busa ake ta kiran kowa nasa da nasa, suna ta kiran nasu, wato ana ta ƙoƙarin yin wannan aiki na haɗa sojojin da za a tunkari Iran ta ƙasa. Shi ma kuma Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah su ma suna kiran nasu da goyon bayan da ake wa Iran ta fuskar addu'a da muke ta yi. To lokaci ma zai yi da za a zo a tafi gaba ɗaya, gaba da gaba, jiki da jiki, dan a zo a yi wannan aiki gaba ɗaya, a yi kuma wato wannan arangama domin ƙarya ta danna gaskiya, kuma mu zama ansarul Mahdi, ina nufin in ce magoya baya ko kuma mataimaka Imamu Mahdi a wannan gwagwarmaya da zai zo ya rusa zaluncin duniya ya kuma shimfida adalci kamar yadda kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar mu tabbaci akan wannan.
Jaridar Al'arabiya ta yi hira da kunce ta jona hirarta da aka yi da Elon Musk, inda ya nuna cewa suna tare ko suna wani aiki na ƙoƙarin sanya wata na'ura irin 'yan ƙananan wasu wata irin fasaha ce da za su yi amfani da ita ta ƙirƙirar wata mitsitsiyar na'ura da za su saka ta jikin ɗan adam. Wannan za ta ba shi dama ya samu wata ƙarfi na musamman wanda har ta kai muddar da aka yi mutum amfani da irin waɗannan wato chips a jikinsa, za su canza system ɗinsa gaba ɗaya, wanda zai iya samun damar wato wanda yake da paralyze, ma'ana shanyewar ɓarin jiki, zai iya tafiya kai tsaye, kamar makaho zai iya gani kai tsaye, sannan kuma wanda yake wato kurma baya iya magana, bakin shi zai buɗe zai iya magana. A irin wannan yanayi yake cewa wannan technology da yake suke ƙoƙarin gabatar da shi a duniya ya yi daidai da wato mu'jiza ta annabin Allah Annabi Isa, wanda yake iya warkar da makafi, yake iya buɗe kunnuwan waɗanda ba sa ji, yake kuma iya buɗe bakin waɗanda ba sa magana da sauran ababe. To wannan yake cewa ya yi daidai da irin wannan wato abin da Allah ya bawa Annabi Isa na mu'jiza. Abin da nake son in ja hankalin mutane a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Dajjal, Dajjal yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. To duka dai wayannan abubuwa suna kan layi lokacin bayyanar Dajjal ne da kuma irin abubuwan duka da yake iya yi, gashi dai muna kallo. Ina ganin duk wayannan abubuwa an kalli shiri na, ko in ce shirin da na yi na Imamu Mahdi kashi na biyu, da Allah wanda bai saurara bai nema ya saurara, ko a Audiomack ne ya je ya yi downloading ya saurara.
Wato Telegram ɗinmu, ya je ya duba, in ya samu ya saurara, in ya haɗa da wannan zai ga karatu ya ƙara fitowa. Lallai lokacin yayi kuma jama'a su gane me ake nufi da Dajjal, me ake nufi da Yajuju wa Majuju, duk zai gane insha Allah. Allah ya ba mu cewa lafiya.
To a labaran da suke shigowa yanzu, shi Prime Minister na Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya bayyana cewa wannan shiri na ko yarjejeniya da ake shirin sawa hannu tsakanin wato Amurka da kuma Iran, to wannan shiri ya ce shi bai shafe shi ba, babu ruwansa da shi, kuma bai shafi yaƙin da Isra'ila take yi da ƙasar Lebanon ba. Za su ci gaba da kaiwa Lebanon hari domin yaƙar Hezbollah, kuma har ma in sun samu dama za su iya su kaiwa Iran hari idan sun samu dama, idan akwai lokaci ko akwai buƙatar hakan in ta kama. Saboda haka wannan wani tasgaro ne ko kuma wani wato ƙalubale ne ga wannan yarjejeniya, wacce gaskiyar magana tana da haɗari ga Isra'ila a irin wannan, duk da shiri ne mai ƙarfi na makirci daga ƙasashen yamma da Amurka. To amma duk da haka, kafin a kai ga wato cimma waccan buƙata, shi Netanyahu ya fi kowa fahimtar Iran, ya san lissafin da Iran take da shi akan wannan shirin nasu na karan kan nasu. Lalle akwai haɗari, kuma haɗarin shi zai shafa, ina nufin Isra'ila zai shafa kai tsaye, domin wannan abin yana nuna idan aka yi wannan yarjejeniya fa, duk lokacin da aka samu wani attack daga Iran ko zuwa Iran ko kuma zuwa wato Hezbollah, to fa kai tsaye ba Amurka a ciki, wato Isra'ila ce. Kuma Isra'ila nan Iran za ta yi mata dukan sakwara wanda ba shi ba zai iya jurewa ba. To wannan dalilin da yasa ba su wannan shirye nisa ba, saboda suna wato fakuwa ne kasan Amurka a halin da ake ciki a yanzu, duk da Amurka ita kuma tana da shiri ita ma nata na ƙoƙarin yadda da janye kanta da yaƙin. In ya so in za a yi shirin sai a taho gaba ɗaya, ya zama ba ita ce ta taho gaba ɗayanta ba, ba zai zama ita kaɗai ake kallo a matsayin makiya ba. Ina son jama'a su gane wannan, sai dai a kalle su da su da Europe sun taho gaba ɗaya a matsayin makiya. In an tashi kai harin, to a kai harin gaba ɗaya, ba ita kaɗai za a kai ba hari ba. Iya daga cikin abin da yasa take ƙoƙarin janye sojojinta na yanzu da yarda da cewa ta janye sojojinta daga Gabas ta Tsakiya. Wannan matakin farko kenan. Sannan shi kansa wato ɗaya daga cikin manyan jagorori, wato chief of army staff na wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Brigadier General Amir Hatami, ya yi magana akan cewa duk shirin da ita wato ko duk lissafin da makiya suke yi, to sun yi lissafi ba daidai ba, kuma ba su lissafa ko ba su kintata asalin ƙarfin Iran ba yadda take da shi. Saboda haka ba wani abu da za su iya cimma a cikin manufofinsu da suke ɓoyewa dangane da wannan sa hannu ko wani yarjejeniya da ake ciki. Wannan rahoton kuma Tasnim yana cewa a Trump yana ta insisting, ma'ana yana ta matsa lamba akan cewa lalle a buɗe mai shi wannan mashiga ta Hormuz kafin shi kuma ya ɗauki wannan wato abin da suke so na maganar sanction da kuma cimma yarjejeniya ta ɓangaren Iran. A hankali a hankali za a riƙa janyewa har a janye baki ɗaya, amma lalle shi yana buƙatar a janye masa nasa mashigar Hormuz, ya zama cewa an buɗe ta, inda Iran ta ki amincewa da wannan, ta kuma ce lallai ba za ta fara shirye-shiryen buɗe wannan wato mashiga ta Hormuz ba har sai ranar Juma'a 19 ga watan Jun, bayan an gama signing na wayannan yarjejeniya, sannan ne za ta fara shirye-shiryen ma buɗe Hormuz. Saboda haka al'amura suna ƙara buɗewa kuma suna ƙara yamutsewa. Abin da ake cewa dai, kifi na ganin ka mai jar koma, wato makiya Allah ne da kuma wanda suke samun madadinsu daga shedan da wanda kuma suke samun madadinsu daga sahibul asr wa zaman Imamu Mahdi, ba za a taɓa zama ɗaya ba, ba za a taɓa zama ɗaya ba. Fikirar da aikin ba ɗaya ba ne. A yanzu Allah subhanahu wataala ya bawa wannan ɓangare nasara, kuma nasarar ta da suka tafiya ta ko ina suka zo lissafin kwacewa yake.
To, yanzu nan ana ta magana da mataimakin shugaban ƙasa na Amurka, wato JD Vance, akan matsayarsu akan yadda za a fara aiwatar da wannan yarjejeniya, inda yake cewa lallai Iran sai ta fara sakin wato yankin wannan mashiga ta Hormuz, kuma ta fara bin ka'idoji, sannan a hankali a hankali a kuma duba yadda za a fuskanci al'amarinta. Sannan kuma har da zancen cewa lallai sai sun wato sai an ƙara shigar da maganar nukiliya ɗinta a ciki, wanda wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ake buƙata daga Iran ta fara yi a ɓangaren ta, kuma ana son ta fara wannan abun immediately, ma'ana yanzu yanzu, tun ma gabanin a kai ga wannan ranar Juma'a ta da za a je a yi signing ranar 19 ga wata a ƙasar Switzerland. Yanzu su ma ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na ƙasar ta Iran sun da sanarwa, sun ce to tun ma kafin Juma'a ta yi, abinda suke buƙata Amurka ta yi a yanzu shine ta Amurka ta cirewa Iran sanction, ma'ana takunkumi da yake kan oil, ma'ana da yake kan harkar hada-hada ta mai, da kuma petrochemicals, ma'ana albarkatun wato ma'adanai na wato man fetur ɗin Iran. So in ta cire wannan, shine abin da ake son ta fara da shi. To in ta cire wannan, sai a jira kuma zuwa Juma'ar. Idan Juma'ar ta yi, sai Iran ta je ta yi signing. In ta yi signing wannan agreement, sannan sai kuma Iran ta fara shirye-shiryen bin ƙa'idojin buɗe shi wannan mashiga ta Hormuz. A halin yanzu Iran ta gama ta rufe Hormuz rub, ya rufe rub, ba wani motsi kuma har sai an cika wannan ƙa'ida, yayin da su ma suke cewa sai an cika wannan ƙa'ida. Ina fata dai jama'a suna fahimtar me yake kaiwa da komowa a cikin wannan al'amari. Yanayin abubuwan da ke faruwa shine ba su taɓa tunanin Iran za ta gane menene makircin da suke shirya mata a ƙasa ba. To sai suka fahimci, kamar yadda shi shugaban sojojin na wato Chief of Army Staff ya faɗa, cewa wato ba su gane lissafin Iran ba, kuma sun yi underestimating lissafin kwakwalwarta, kuma ko ɗaya cikin bukatunsu ba wanda zai biya. To gane wannan da kuma maganar da Rasha ta yi cewa fa ga abin da ake shiri, to wannan ya sa kuma duk lissafi ya lalace, kuma dole a ga yadda za a dawo a shirya wani tsarin daban, domin asara za su yi da kuma wato muguwar ragon da tashi. Wannan shine wato abin da shi Trump ya rubuta a Twitter sa, cewa lallai jirage ɗauke da mai sun taho kuma suna ƙoƙarin tsallaka wannan wato mashiga ta Hormuz, wanda yake nuna cewa lallai akwai mai yana nan yana tahowa, kuma wannan yana son ya zama ya samar da wani tasiri na raguwar mai. Ko da abin bai tabbata kai tsaye yanzu ba, to wannan zai sa hauhawar da farashin yake yi na mai zai tsaya ko kuma ma ya fara ƙasa. Kuma wannan zai zama credit ko ya zama wani dalili da shi Trump zai iya magana da Amerikawa cewa ga yunkurin da yake musu, kuma ga irin hikimar da ya kawo musu da ci gaban da ya kawo, cewa ya dakatar da wannan al'amari wanda ya haifar da duniya tashin mai, wanda ya jefa al'umma da yawa cikin damuwa da kuma samun matsala. Wannan yana nuna kamar wani yunkuri ne yake yi, amma dai akwai rina aka ba a cikin waɗannan al'amura, wanda a hankali a hankali komai zai fito, kuma duk wani kauce-kauce da siyasa da ake yi, duka al'amura za su fito. Ba lallai a je Juma'ar a irin yadda ake tunani ba yanzu, gaskiyar magana kenan. A rahotannin da suke shigowa yanzu dangane da lissafin da ake ta yi da yanayin da dala take faɗuwa a yanzu haka, dalar Amurka ta rasa kaso 30% na purchasing power ɗin da take da shi a duniya, an haɗa shi da shekara 6 zuwa yanzu. A ma'auni da za a iya fahimta shine kamar yadda suke faɗa, abin da za ka iya siyan shi a dala wato 100, a yanzu sai ka siye shi dala 130. Saboda haka ko ma ƙasa ma sama da haka. Saboda haka kimar dala tana ƙara faɗuwa, kuma wannan iya da alaƙa da rikice-rikice da kuma faɗuwar tattalin arziki da Amurka take fuskanta, wanda wannan yana daga cikin dalilan da yasa take ta ƙoƙarin dakatar da yaƙin, saboda zabgewar da dala take yi da kuma faɗuwar da take yi da ƙoƙarin rasa wato toshe wannan Hormuz da aka yi ya ba wa China cikakkiyar dama ta cinikayya da mai da kuma cinikayyar mai da yuan da ababe da yawa, wanda hakan ya sa ta rage. Wannan kamar a normal hada-hada ce, amma an haɗa da yanayin yadda aka fara hada-hadar mai da yuan da yadda ya suka rasa wato farcen su a cikin sha'anin siye da siyarwar mai, to a lissafin ya fi haka ƙwarai da gaske. A lissafin ya fi haka. Manyan ƙasashe na Larabawa suna ƙoƙarin sa subsidy don su ga sun riƙe farashin, kuma kuɗaɗen da suke wato zubawa don su ga sun riƙe farashin bai faɗi a cikin ƙasashen su kai tsaye jama'a sun samu rushewar tattalin arzikin su ba. To ya wuce hankali in aka zo ana buga lissafin kuɗin da Larabawa suke kashewa yanzu domin riƙe economy ɗin. Kuma wannan abin ne yasa ita kanta Japan ta fara ɗaukar wasu manya-manyan biliyoyin kuɗaɗe tana turawa wato China domin wato hada-hada da yuan don ta rage wa kanta shock na economy da take fuskanta saboda dogaranta da Amurka. Mu kuma da yake dama an riga an lalata yanayin mu, an tsara ba kan wani tsari da duk yadda dala ta yi hauka mu ma za mu haukace. To shi yasa economy din me yake zama ba shi da wani tanadi, kuma ba shi da wani lissafi, kuma ba shi da wani gobe. Saboda haka ba wani wanda zai iya baka lissafin cewa yaya tattalin arzikin Najeriya zai tafi, amma saboda bai san me zai faru a cikin wato siyasar duniya ba. In mai ya faɗi yanzu, babu wanda tunanin za a rufe Hormuz. Ana rufe Hormuz, gashi nan mai ya haukace, ya tashi, ya mana abin da ya mana, saboda dalar mu bata da subsidy, dalar mu bata da wani subsidy da yake shocking din, da yake resolving shock, yake rage wata gargada da take shigowa da ya shafi tattalin arzikin wato Najeriya. Saboda haka ƙasashe irin wanda aka dora su akan wannan layi, wanda ita hukumar ba da lamuni ta duniya ta dora mana bashin dole, wanda ya sa dole aka karya farashin
Wato nerar kuma aka cire mata tallafi wanda gwamnatin da ta gabata Buhari ta yi. Wannan duk shi na daga cikin abubuwan da ya kawo mana wannan direct masifar da an ji bala'i a duniya sai mu ji a jikinmu. Saboda me? Saboda ba wani abu da yake nuna alamar gwamnati tana iya riƙe wata gargada da jama'a ba za su same ta ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu wucewa lafiya, Allah ya riko da hannayenmu.
Yanzu wato ina son ƙara jan hankalin al'umma su gane wannan zamani da muke ciki, ƙarya ba ta nisa kuma ba ta tsayi. Duk inda ta tafi za ta je ta dawo, kuma za a iya fahimta abubuwa. Shi matsalar ya zama a labari, ya zama ko kuma in ya zama abu ne wanda duniya take kallo, to koya aka yi wani abu ba daidai a cikinsa ba, to a baya nisa. A yanzu matsin lamba da kuma takura da kunyata da yanayi da su mutanen America suke fuskanta, yanzu zan fara fitowa sun bayyana cewa ai su tun jiya ma sun riga sun yi signing, sun riga sun sa hannu electronically a wannan yarjejeniya. A yanzu maganar da ake ciki, shugaban Amurka Trump yana cewa a yanzu haka jirage lodi ko cike da wanda suke ɗauke da dakon mai sun taso, suna ƙoƙarin tsallaka wato zirin nan na Hormuz. Wannan maganganun suna da tasiri. Abin da suke nufi shine da maganganun suke so su fara karya farashin mai, ya zama wannan masifar da suke ciki na tsadar rayuwa da kuma tsadar mai, ya zama da wa'annan maganganu cewa ga mai nan ya taho, gashi nan an buɗe kaza, an yi kaza, sai ya zama cewa sun karya farashin man ya sauka. Wannan ya zama ya ɗan dawo da ko ya rage musu pressure da suke fuskanta a cikin ƙasa. Shi yasa shi wato mataimakin nasa da zai ke wacce magana yanzu kuma da ya fuskanci lallai akwai haɗari, ya kuma ce sun riga sun yi signing ma tun jiya, amma electronically. Wannan yana nuna cewa Iran ce har yanzu ba ta yi signing ba, tunda ita ce aka ce sai ranar 19 ga wata za ta yi signing, kuma kamar yadda muka ga Ministry of Foreign Affairs suna faɗa cewa ranar 15 ga 19 ga wata, ranar Juma'a kenan, za su yi signing. Wannan yake nuna America ta yi signing electronically, amma ita wato Iran ba ta yi signing ba a nata site ɗin. Wannan duk zance ne da ake ta yin sa, amma dai akwai maganganu a ƙasa wayanda duka kowa yana da nashi dalilin da yake amfani da shi domin samar da matsaya da kuma lissafin da yake lissafawa a karan kanshi. Amma dai babban magana shine sun yi ƙoƙari su samar da wannan tugun. Kuma shi mataimakin shugaban ƙasa da Trump suna da kuma makarrabansa suna da ɗan bambanci ta fuskar siyasa da al'ada, abubuwa da yawa. Duk da na san magana za ta yi wahalar fahimta a yanzu, amma watakila in muka zo fashin baki kan siyasar Amurka zan iya fasa bambanci tsakanin akwai wata siyasa gagaruma da take tsakanin cabinet ɗin a Trump, wanda ya kamata jama'a in sun fahimce ta za ta ƙara ba su haske wurin fahimtar matsayoyin Amurka da maganganunta da tafkarta da warata, duk za su gane daga ina abubuwan suke tahowa.